غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke a faɗin duniyan nan, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma muna muku marabalale da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani. Shirin Dausayin Alƙur'ani, kamar yadda muka saba, shiri ne da ke tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafi Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, littafi mai tsarki maɗaukaki, wanda a cikin wannan shiri, kamar yadda muka saba, mukan gayyato malamai masana Alƙur'ani masu bincike akan wannan littafi mai albarka domin su zo su yi ma masu kallonmu bayanai da kuma sharhi da ba su fa'idodi akan wannan littafi mai tarin albarka. A yau ma, kamar yadda muka saba, muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da muka saba gayyatowa, shine Malam Ismail Ali Yunus. Malam Ismail, muna maka marabalale cikin shirinmu na Dausayin Alƙur'ani.
Yawa, barka ka dai.
Kamar yadda muka saba a cikin shirin namu, idan ba ku manta ba, mukan bujiro ma malaman namu da wasu wato tambayoyi ko kuma wasu ababe da masu kallon mu za su so su samu ƙarin bayani a kansu game da wannan littafi mai albarka. Idan masu kallon mu suna bibiye da mu, za su iya tuna cewa a shirin da ya gabata, malam, ka tsaya kan bayani akan abin da ya shafi wasu muhimman ababe da suke nuna wato cancantan Alƙur'ani wato ga girmamawa da kuma darasta shi daga duk wani musulmi. Ka yi mana ishara zuwa ga ababe masu yawa a shirye-shiryen da suka gabata. Na san a yau ma akwai muhimman al'amura da malam zai so ya tsokaci a kai. Akarmakallawa, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan fage na Dausayin Alƙur'ani, ina yi mana maraba tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu game da abin da za mu ji ko kuma za mu saurara. A haƙiƙa Alƙur'ani littafi ne mai girma kuma wannan yake gagararren littafi. A haƙiƙa abubuwan da muka faɗa a darasukan da suka gabata, wato muna bibiyar ainihin ayoyin da Alƙur'ani ya ainihin ƙunsa ne.
Na'am.
Muke cicciro irin waɗannan abubuwa da muke faɗe ko muke wa mutane bayani don abin ya daɗa bayyana a gaban mutane ɓaro-ɓaro, amma ba wani sabon abu ba ne muke zuwa. Ayoyin ne da suke ciki wannan yana suna da ainihin ƙirjin mutane masu sauraron mu ko kallon mu da yawa a ciki.
Ma'ana wani nau'i ne na fashin baki kenan.
Wani nau'i ne na fashin baki. Ayoyin mu ne muke bi wanda suke nuna ainihin wato girma ga Alƙur'ani. Waɗannan abubuwa ayoyin Alƙur'ani suke bayyana mana wannan.
Na'am.
Saboda haka daga cikin abin da za mu ƙara misali shine, mun faɗi abubuwa da dama kamar yadda ka faɗa. To za mu bayani akan kasancewa Alƙur'ani, bayan cewa wannan Alƙur'ani daga gurin Allah yake, kuma mun faɗi ya canca a ƙarshe cewa saukowa ne da gurin Allah, Allah ne ya saukar da shi, kuma sannan gashi ya tattare wasu abubuwa biyar kamar yadda muka faɗa, mai son ji sai koma ga baya. Shine yau kuma za mu yi bayani akan cewa wannan littafin ba wani targaɗo ko wata karkata ta ma'ana ko kuma ta lafazi kowace iri ce babu a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma babu wani gyara a cikin labaransa ko shari'arsa ko duk wani abu da ya ƙunsa.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dukkanin nau'in godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya saukar da littafinsa, wato shine Alƙur'ani.
Alƙur'ani mai girma. Na'am.
Saboda me? Ala abdihi, ga bawansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yaj'al lahu iwaja. Saboda haka wannan littafi da Allah ya saukarwa ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sanya masa wani karkata a cikinsa ba. Shi yasa aka ce iwajen. Kowanne irin abu da hankalinka zai iya kai ko zai iya zuwa kwakwalwarka cewa irin wannan abun lahani ne, kuskure ne ko tawaya ce an aka faɗe ta ko in aka aikata wani abu, to babu a cikin Alƙur'ani. Ni, kai, ke, ku, su ko suwa, duk abin da ake iya tunanin wannan iwaje ne. Yasa ya ce walam yaj'al lahu Saboda haka shi yasa bai sanya masa wani targaɗo a ciki ba.
iwaja.
Ba wani abu na wannan yake da in kalma ce aka yi amfani da ita a gurin, za a ga akwai kalmomi waɗanda suke kusan ma'anarsu ɗaya, amma duk kalmar da Alƙur'ani in ajiye ta a wani wajen, a wani wajen izo da badila ta, ma'ana musanyinta, kwatankwacinta, to ita ce tafi dacewa a gurin. Da za ka cire wannan ka saka ci, ba za ka ɗauko wata muradifar mai ma'anarta ka saka ba, za ta baka ma'anar da ake nufi ba a cikin wani gurin. To ko kuma wani abun ne, aya ce mai kama da ta wata, to idan ka ga a wani wajen an kaddamar da wani lafazi ko an jinkirta shi, in ka canza masa guri ko ka ce tun da Larabci ne baraka wani, to ma'anar da ake so a isar a nan gurin ta sha bamban da ta can gurin. So da haka to shi sa ta kowanne ɓangare Alkur'ani babu abin da yake na kwana ko wani karkata ko lankwasa a cikinsa.
Na'am, ma'ana littafi ne mai cikakkiyar kamala.
Shi sa yake cewa walam yaj'al lahu iwajan.
Na'am.
Saboda haka littafi ne wannan yake ma'ana kenan mai kishiyar fandara ko lankwasa, kaga ita ce miƙewa.
Miƙewa.
Littafi ne sumburɗai. Allah da ya kore karkace Alƙur'ani sai ya siffanta shi da me? Wato miƙe, cewa littafi ne shi mustaqim, wato sumburɗaɗɗe. Wannan ko da Alƙur'ani bai bayyana mana cewa littafi ne mustaqim ba, akwai abu da ake cewa mafhumul mukhalafa, shine cewa tunda babun ka ba karkatacce ba ne, me ya kamata ya zama? Sai zaman to miƙaƙƙe.
Na'am.
Wannan shine wato abin da zai iya daɗa ƙara mana za mu fahimta a wannan ɗar aya ko wannan aya, tunda babu wata 'yar aya, tunda ba za mu iya zuwa da ita kamar ta ba, babu wani abu da za mu iya raina shi a cikin Alƙur'ani mu ce masa ɗan kaza. To sai mu ce a cikin wannan aya za mu fahimci cewa lallai Alƙur'anin nan tabbas haka yake kamar yadda Allah ya faɗa. In kuma akwai mai ƙalubalanta, to bismillah. Saboda haka to tunda mun yadda mu musulmai mun gamsu babu wani na ƙasa a cikinsa, to wannan alama ce ta ce Alƙur'ani ya cancanci a girmama shi.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan sai mu ɗauki Alƙur'ani mu ɗauko shi mu ga cewa Alƙur'anin nan mai aya 6,000 da ɗoriya.
Na'am.
Da yawa ina cikin zukatan bayin Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kamar ina cikin ƙirjinka, alhamdulillah, ni ma yana cikin ƙirjina, ina cikin ƙirjin malayin, zan ce miliyoyin mutane masu kallon mu da kuma masu sauraron mu.
Na'am.
To amma sai mu karanta shi ba mai kuka ba, sai muna karanta shi muna yin wasa, wato ko dai gafala wani lokacin, ko kuma jahiltar abin da ya kunsa, ko kuma wani lokacin cini ba zan iya fassara me yasa ba.
Na'am.
To amma girman Alƙur'anin nan ya wuce duk tunaninmu. Littafi ne da Allah ne ya so a haddace shi. Shi sa aka muke haddace, aka haddace, kamar cewa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Da yawa Allah ya nuna mana cewa shi yassare wasa ce ta sa har wasu suke haddace shi gaba ɗaya ko wani juz'i, wani ɓangare daga jikinsa.
Ƙwarai, sai ka ga mutum yaro ɗan ƙarami ko Larabci bai fahimta.
Bai san komai ba, amma ya haddace shi.
Sai ga ya haddace shi.
To saboda haka wannan babban aya ce ta cewa Alƙur'anin nan daga gurin Allah yake. To saboda haka to tunda har muna haddace shi muna wannan, kamar yadda Allah yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm.
Gaskiya ne.
Saboda haka Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu, ka sani ko baka sani, kawai ake cewa magani a gonar manomi amma bai san shi ba. Saboda haka da yawa mun haddace ayoyi ne, yasa Allah ya kira bai fi suduril, a cikin zukat kirazan waɗanda aka baiwa ilimi. To umuma abin da nake shimfiɗa ce ta wani abu da zan faɗa.
Wannan Alƙur'ani da ƙunshi abubuwa manya-manya, labarin abin da ishuɗe da abin da zai zo, da labarin kaɗaitar Allah da farkon halittar ɗan adam da abubuwa, labarin mala'iku da duk waɗannan abubuwa na Alƙur'ani da ya ƙunsa. Allah ya ce lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan Alƙur'ani, inji Allah, da a ce mun saukar da shi ne ga ainihin dutse, a ce dutse yana da ido, yana da kunne, yana da baki, yana da jini, yana da fata, yana da zuciya, kamar ina ɗan adam yake da waɗannan abubuwa da na faɗa da waɗansunsu, kuma muka hukunta saukan masa da Alƙur'ani, Allah ce la ra'aytahu khashi'an, da za ka gan shi, wato shi dutsen kenan, khashi'an, wato a tsorace za a gan shi, wato ya samu nutsuwa da ainihin rikicewa da tsoro ya shige shi, za a ga ina raurawa, raurawa nan har ma ta kai da sai ka ga ina daddarewa. Me Allah ce?
Saboda tsabagen tsoron Allah.
Min khashyatillah. Ba kuma min isa shi wannan tsoron da raurawar da har ta kai shi ga daddariya ba face don tsoron Allah.
Na'am.
To mu yanzu gashi da yawa kamar na faɗa, mun haddace, ka haddace, na haddace, wasu da dama su haddace, amma sai ka ga mu muna yin abubuwa na saɓon Allah waɗanda abin sai i baka mamaki, sai mu shiga ɗaka ma miya kanmu da kanmu kuka, miya kanmu jaji.
Al-iyazu billah.
Sai Allah ce la ra'aytu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Saboda haka wannan misalai ne Allah yake bugawa ga mutane don su tunani, ka san in san ki san ka san menene ni da na haddace Alkur'ani ko kuma nake sauraron sa, du da na haddace nake yi na bayan Alkur'anin ya hana, ko kuma ba na yi bayan Ƙur'anin ya ce a yi, dan i zamanto Allah. Dan haka Allah maɗaukakin sarki buga mana wannan misali.
Na'am. Ma'ana wani wa'azi ne da ya kamata a ɗauki izina.
Wani wa'azi ne kuma magana Allah gaskiya ce. Wannan Alƙur'anin da a dutse aka saukawa da ba zai iya ɗauka ba, kyakkecewa zai yi.
Na'am.
Kamar yadda Allah yake faɗa mana a cikin kuma dai Alƙur'anin, wannan amanar ɗaukar wannan addinin da muka yadda za mu bauta Allah, sai da Allah sai da kafin ibujirawa ɗan adam sai da ibujirawa da sammai da ƙasai duk da girman nan nasu. Tunda Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan.
Insan.
Ma'ana ba wannan ba wata amana bace Allah ya bujirar da ta ga sammai da ƙasai kamar yadda ya faɗa da duwar watsu, face wannan ɗaukar wannan Alƙur'anin da yin aiki da shi da addinin da Allah zai turo. Ma suka ce su afuwan ba za su iya ba, suka ga ya fi ƙarfinsu.
Na'am. Suka girmama al'amarin, wato suka ga yafi ƙarfinsu. Na'am. Sai ɗan adam.
Amma ɗan adam ya ce shi zai iya, ya ji ya gani. Allah ya siffanta shi zaluman jahulan. Zaluman ne mai zalunta kansa, domin akibar rashin kwatanta ko barin abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani kansa zai koma, kuma jahulan jahili ne da abin da wannan Alƙur'ani ko abin da yake na amanar yake kunsa da shi. Ya jahilci abin yasa ya ce ya iya zai iya ɗauka. To umuman wannan muka kalli waɗannan abubuwa sai muga cewa lalle wato akwai ƙalubale a gabanmu. To wannan kaɗai mu kalli girman dutse, Allah yana gaya mana mu ba mu kai girman dutse ba. Allah yana cewa la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun.
Ƙwarai.
Halittar samai da kasai sun fi girma, ko wannan abu ne a idanunmu yana gani.
Gaskiya ne.
Akbar min, ya fi wato halittar mutane girma, amma mutane ba sa gane, ba su san haka ba da yawa. Kuma amma mutanen nan Allah yana cewa innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula.
Aljibala tula.
Babu wani mutum da girman sa ya kai dutse ko ya kai tsayin dutse. To amma wannan dutsen an ce Allah madaukakin sarki ya ce da ya sauka masa da wannan alƙur'anin da ka haddace, na haddace, mutane da yawa suka haddace, Allah madaukakin sarki ya ce da ba za su iya ɗauka ba, wallahi al'azim daddarewa za su yi. Saboda haka wannan aya ce da za ta daɗa nuna mana girman Alƙur'ani.
Na'am, to Allah ya samu dace. To ina ga akramakallahu, kafin mu ci gaba, lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dasa aya mun tafi hutun rabin lokaci. Muna neman izinin ka kafin mu je mu dawo.
To ba laifi.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa, ku kasance tare da mu. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, muna dawowa.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam yana mana bayani kuma yana buga mana misalai akan wato irin yadda har wasu daga cikin halittu irin duwatsu da sauransu suke ainihin wato girmama al'amarin Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ishara cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani na wato yadda suke jinjina nauyi da kuma amanar wato wannan littafi mai girma. Akan makallahu, ko akwai wani ƙarin misali da malam zai kawo mana akan wato wannan ɓangare na yadda wato wasu halittu ma wanda ba ɗan adam ba suka wato girmama al'amarin Alkur'ani mai girma?
Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ba wannan isan sirrin halitta ko abin da ya kasance ko zai kasance ko kuma idan ya kasance ya zai zamo face Allamul ghuyub, Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Shi yake ba mu labari a cikin misalin da muka bayar da ya gabata a bisa kaddarawa da a ce Allah ya saukar da Alkur'ani. Allah bai hukunta zai saukar da Alkur'ani ga dutse ba, amma Allah ya ba mu labarin da dutse aka saukarwa da Alkur'ani ga yadda za ta kasance da shi. Saɓanin mu da muna karanta shi ba ma yin kuka kuma baya wuce maƙogwaron mu ma wani lokacin. To saboda haka to ba ta tsaya kan dutse ba, kamar yadda ka nemi kuna da ƙarin bayani, ƙwarai ina da ƙarin bayani. Sauran waɗansu halittun da suka sandararru kamar dutsen, irin su ƙasa ɗin,
Na'am.
wato da du'a ƙasa ko matattu, irin abubuwa da suke sandararru da makamantansu, duk wani abu da aka ci sandararri wanda yake ba shi da rayuwa,
Na'am.
shi kansa da za a ɗora masa Alƙur'ani, wato ko kuma in akwai abin da zai iya raya shi mai da shi mai rai, to wannan Alƙur'anin ne.
Na'am.
Wataƙila idan muka kawo wata aya za ta inda wani abu da rikitar da mu za mu gane. Allah yana faɗa cikin Suratul Ra'd yana cewa walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a.
Abin zai fi fitowa fili. Na'am.
Ma'ana wannan jawabin law mahzuf ne. Ma'ana abin da Allah yake nufi walau anna qur'ana, in har akwai wani littafi, ma'ana qur'ana ana nufin wani littafi abin karanta irin wannan alqur'anin namu, in har akwai wani littafi wannan yake suyirat bihil jibal, wannan misali za wannan fili madi ne amma zai iya ɗaukar ma'ana wannan za a iya tafiyar da duwatsu da yawa, zai iya sa zai iya ruguza dutse tafiyar da shi, awon gaba da shi, nike shi daga gurinsa,
Abin karantawa. Na'am. Na'am.
ko kuma i fasa wani ɓangare na ƙasa ko i rusa ƙasa ko i dara ta,
Na'am.
ko kuma a yi wa matacce magana da wannan littafin. To ma'ana jawabin da zai lakana hadhal qur'an,
Na'am.
in har da akwai wani littafi da zai iya yin irin wannan tasirin ga wayannan abubuwan da muka faɗa, to wallahi da wannan alqur'anin ne. Shine abin da ake kaddara a wannan jawabin lau.
Na'am.
Sai Allah ce ballillahi al'amru jami'an.
Al'amru jami'a.
Ƙarshen dai al'amari kowanne iri zuwa ga Allah yake koma, haka Allah ya tsara, haka iso. Saboda haka shine walahul hikmatul baligha, yana da hikima ta wajen saukarwa da ɗan adam da bashi wannan amana, wannan alƙur'ani, dan wato ko ba komai wato altanadin da i na cika wutar da aljanna, wataƙila inda an katarkatar da ƙur'anin da kanmu da ba zai cika ba. To muna
Lallai wannan akramakallah kaga yana nuna mana cewa lallai ɗan adam fa yana da aiki mai girma a gaban shi.
ɗan adam yana da aiki a gabansa. Shi sa akwai wani hadisi da yake cewa law kana hadha alqur'anu fi ihabin ma akalathu an-naru.
Na'am.
Yanzu ihab, in aka ce ihab muna ana nufin fata ta raƙumi, ta doki, ta wani abu.
Fata, na'am.
Yau ka ɗauke shi da a ce shi alƙur'anin nan wannan fatar aka saukarwa da shi, ba wai ana nufin ka ɗauke shi ka saka akan fata ba zai ka ɗauki alƙur'ani ka ba zai ƙone ba, to da wuta ba za ta ci shi ba.
Ba zai ƙone ba. Na'am.
Wato ana nuna maka jamadat yadda su kansu suke girmama alƙur'ani, sandararru.
Ababen da suke wato sandararru kamar yadda ka ce dai ba wanda ba su da rai.
Kaga wannan hadisi ne. Saboda haka annabi yake gaya mana da a ce Wannan za a saukar da shi akan fata nan a sauke Alƙur'ani, to da wuta ba ta isa ta nan ba, ta ci wannan fatar ba.
Saboda girmama Na'am.
Saboda girman Alƙur'ani. Amma to mu gashi da yawa Allah zai jarrade mu daga cikin Alƙur'ani ya jefa wuta. Allah ya sa da kai da ni da masu sauraron mu ba ma ciki.
Allah ya tsare mu baki ɗaya. To Allah ya samu dace. A karamakallahu, na san ko in ce masu kallon mu da yawa sun, musamman dai wanda ya ɗan taɓa karatu ko da kaɗan ne a cikin tarihi, an kawo yadda kamar yadda muka ji a tarihin Larabawa sun kasance wato mutane ne masu taƙama da tunƙaho da gwanancewa wurin fasaha da zuba zance. Wala sun kasance ma kamar yadda ake hakaitowa suna da wato wasu majalisai ko kuma wasu kasuwanni da akan je ma a yi wato gasa Da baje koli ta gwanancewa wurin zance.
da baje koli. Haka ne.
To amma duk da haka sai gashi Alƙur'an na Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi da yarensu da suke magana da shi, da irin harufan da suka sani na yaren nasu. Shin ko akwai wani nau'i na wato ƙalubale a cikin wannan al'amari na saukar da Alƙur'ani ga Laraba kuma irin wannan yanayi da suke ciki na takama da fasaha da balaga?
Na'am. Ko akwai?
Wani nau'i na ƙalubalanta gare su?
A haƙiƙa akwai, domin kamar ina ka faɗa alama ce ta cewa kai kanka kana da ido kuma kana da masaniya akan irin wannan abu da ka faɗa. Wato haƙiƙa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a lokacin yana zaune a cikin garin Makka.
Na'am.
Wato ita Makka wani gari ne da yake cikin ko tsakanin duwar watsu, kuma kwari ne da ike hanya ce ta matafiya waɗanda suke wasu 'yan Yaman ne da wasu ma har daga ɓangare na ainihin Habasha, masu zuwa masu 'yan kasuwa da waya su shiga su fita.
Wato na masu fita fatauci kenan.
To saboda haka, to amma dai gari ne wanda yake sananne da tarihi. Saboda haka ya haɗa ainihin yankinsa da ƙauyukansa, garuruwa na kusa da shi waɗanda suke gari ne mai tarihi da ainihin takama da yaren Larabci da gwanintar harshe. Saboda haka in magana ce zubabbiya wacce take ba waƙa ba, a ta kare ta da wani abu da suke kira kafiya a saja'i, in waƙe ne zamanto da kafiya, wannan ana suna gadara da wannan.
Na'am.
Saboda haka sannan bokanci shi ma ina baje kolinsa a wannan lokaci. Sannan wato tsafi shi ma ina nasa abu a wannan lokaci.
Na'am.
Duk a wannan lokaci Allah ya ce da manzo Allah ya tashi ije iwazi, ya tashi ije kiran mutane, i nuna musu cewar waɗannan abubuwa kuma na bautar gumaka da suke yi ba daidai ba ne, tsafi ba daidai ba ne. Saboda haka i gyara musu rayuwarsu akan wasu abubuwa da suke tafiya. To saboda haka da wasu abubuwa da suke yi na shi bayan shirka kamar kashe ƙananan yara da to saboda haka to mutane ne da 'ya'ya mata da suke binnewa gudun kamar da suke ƙudiri na abun kunya.
'ya'ya mata da suke binnewa,
Wato umuman a wani lokaci sai Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke wannan yanayi. Wannan manzon Allah lokaci ne da zai sha wahala bawa banda taufiƙin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya san da haka Allah ya turo shi a wannan lokaci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alƙur'ani kamar inna Allah yake faɗa mana abin da aka fara saukarwa da manzon Allah, kamar inna Aisha ta rawaito mana, shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Daga nan Alƙur'ani bai kuma sauka ba har sai da aka zo aka saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani yanki na cikin Suratu Al-Muzammil.
Na'am.
To haka nan dai Qur'ani dinga sauka. To sai saboda haka manzon Allah ya gamu da wasu abubuwa waɗanda za su yi kamar tarnaƙi ga wannan da'awa tasa. Su kuma wasu daga cikin waɗanda ba sa son kishiya, suna da mabiya da abin nan, to wannan zai zo janye mana mutane, muna da ainihin alloli da muke bauta, wasu suna cin abinci da wannan, suna wannan ba, yaya za su yaƙi manzon Allah su ɓata wannan abin da ya zo da shi na Alƙur'ani? Saboda haka to shine sai suka dinga jifan Alƙur'ani da cewa waƙa ne.
Na'am.
To a sun haka to ai an susu akan tabo kuma faɗuwa ta zo dai da zama. Idan har Alƙur'ani waƙe ne, ku gwanayen waƙa ne.
Gaskiya ne.
Ku zo da Wasu su ce tsafi ne, to ai akwai matsafa, su zo su kawo wani abu da zai nuna cewa Alƙur'anin nan dabo ne.
Zo da irin shi.
Wasu lokacin ma sai su ce Bokanci ne. Akwai bokaye a cikin ku, ku zo ku yi bayanin wani kalma ko wani jumla ko wani abu da ika ma da bokanci a cikin Alkur'ani. Saboda haka to haka suka dinga jifa wannan. To da ƙarshe da suka dinga yin wannan, Allah ya ƙaryata su, ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin tanzilun min rabbil alamin. Saboda haka Alqur'ani ba ainihin ba magana mawaki ba ne. Saboda haka wato yan kaɗan ne suke yin imani daga mutane. Sannan kazalika ba maganar bokaye ba ne ko boka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Alƙur'ani saukowa ne daga ubangijin talikai. To saboda haka wannan da guda ma akwai ayoyi da Allah ya ƙaryata su, ice ba waƙen ba ne kamar da suke faɗa, ice wannan. To da abu ikai tsamari su ce kaza su ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce da to tunda haka ne ai babu wani abun nan, abu ne kake cewa to daman kai ma ka iya na iya, tunda waƙe ne ai kun iya, mawaƙa ne ku. To ku zo da, sai Allah ya ce to na ƙalubalance ku, ka gaya musu. Ba wai abu ne manzon Allah ya dan yi wa wasu 'yan tsirari abu ne, a'a, ka fito a gaban taron duniya ka shaida musu cewa in har wannan Alƙur'ani waƙa ne, to duk wani mawaƙi a ko ina yake a ƙasashen Larabawa, ko ina yake a faɗin duniya, ko ya tafiya a jira izo ko a jira ɗauko shi, izo ya yi mana, izo mana da kamar wannan Alƙur'anin da muke tare da shi, izo mana da shi waƙe wannan yake ya cika irin balaga da fasaha da ahkam da labaransa, dai zaman to labaransa ba karo da juna, hukunce hukuncensa ba karo da inda Alƙur'ani da yake da kamala, to izo mana da wannan kamar wannan.
Na'am. Na'am. Ma'ana dai irin yadda Ƙur'ani yake da kamala, ya zo da kwatankwacin shi. Na'am.
Aka ɗau lokaci sai Allah ya rage, sai ya ce to wanda misali saboda haka sai Allah yake cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. In har kuna da kokonto ko ta cewa ko shakku akan abin da muka saukarwa da bawan mu, kaga nan ma za a bakin da muke faɗa, sai ce nazzalna, abin da muka rabba saukarwarsa ga bawan mu shine ba ce anzalna ba, kuma yawa nazzalna ala abdina. To don haka fa'tu bi suratin min mithli, ku zo da sura guda ɗaya daga cikin irin wanda take daga cikin irin kama da irin daga irin surorin Alqur'ani min mithli, ko da sura mumta.
Ma'ana an sauko ma daga maimakon su zo da irin shi baki ɗaya, sura ɗaya kawai.
To saboda haka Allah maɗaukakin sarki yi musu wannan.
Na'am.
Saboda aka ce su zo da kamar Alƙur'ani, aka ce su zo kai da to in ba za su iya zuwa da litta ko da kamar wato kundi guda ɗaya da i adadin ayoyin Alƙur'ani a matsayin waƙi ba, su zo da sura 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithli muftarayat.
Na'am.
To tunda ƙirƙira i kuma mun muku izini ku zo da kamar surori guda 10 waɗanda ku kuka ƙirƙira daga kankin kanku.
10. Na'am.
Ku faɗi wanda duk kuke so, duk iya allolinku da iyayen gijinku da kuke ganin sun cancanci bauta, ku yabe sun, ku yi inna Allah ya tsarkake kansa, kuma ku yi abin duk da yake ba ta naƙuzi a ciki. Shine wadda umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama yattabi'una ahwa'ahum.
Na'am.
To saboda haka wannan kenan da suka kasa, to aka asa kowa. Saboda haka an ce su zo da kamar yawwa, aka ce to su zo da, to ba ma nan ba, su zo da koda da sura ɗaya ne.
Ma'ana aka sauko daga sura 10. Ɗaya ne.
Am yaqulu naftara, ko in wasu suka ce ma'ana am a nan bal ne, ba istifham ba ne, ma'ana bal ce, ma'ana am a nan bal ba tambaya bace, ma'ana idrab ne.
Ma'ana ba tambaya ba ce.
Ka bari, ka bar ma wannan magana, abin da suke yi ko kuma suke kudiri ko suke furta shi ne manzon Allah kirkiran wannan littafi.
Na'am.
Sai Allah ce qul fa'tu bi suratin mithli, ku zo da sura kamar irin ta gwargwadon ta cikin Alƙur'ani, sura ɗaya kacal.
Na'am. Amma abin ya gagara.
In kuntum sadiqin, in da gaskiya ne. To saboda haka hisa a cikin suratul Baqara Allah yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
Walan taf'alu.
Tunda a wannan lokacin ba taɓa samun sanda kamar yadda muka faɗa yaren Larabci yake nasa abu ba sai wannan lokacin, ya ce to idan har yanzu ba ku iya ba, walan taf'alu, to har yawwa ba za a iya ba.
Na'am. Har abada ba za ku iya ba.
Tunda dai su to bari mu yanzu ma fish Larabci yanzu shi larabci duk an lalata larabci.
Ma'ana an ɓata larabci.
Daga cikin abubuwa da ya kama na rauni a cikin addini. Saboda haka larabawan can wannan su halittar su haka suke yi, ba wani Sibawaihi, ba wani Ibn Usfur, ba wani yawa.
Ba ƙa'idojin nahawu da sarfu da sauransu.
Saboda haka kawai haka suke yi kamar yadda Allah ya halicce su kawai. Sun san haka, sun san marfu'at, sun san mansubat, sun san majrurat.
Ma'ana su li'irabin a harshen su yake kai tsaye, ba koya suka yi ba.
A jikin a harshen su yake kai tsaye, ba wani babu su buƙatar wani yadda za su san marfu'at ko mansubat ko majrurat. To saboda haka to a wannan shi sa Allah ya ce walan taf'alu.
Na'am.
Ma'ana ana nufin mutane kenan.
Na'am.
Su tasin mata to haka to wannan shi yasa ya zamanto babbar mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Kuma wannan ƙalubale fa ina nan har zuwa alkiyama. Ko yanzu wani ya cika a larabci yana jin kansa, to ƙofa a buɗe take, muna son ya zo mana da aya ɗaya wacce zai iya kamanta ta da wata ayar da yake ganin ya raina a cikin alkur'ani.
Na'am.
Mu kuma za mu kirawo masanin larabci izo i mana wasan kura da shi. To saboda haka to wannan shine daga cikin abin da isa a wani gurin aka ce zo da alkur'ani, wani gurin aka ce sura 10, wani gurin aka ce kai sura ɗaya, kai ko da kamar suratul kautsar ne aya guda 3.
Sura 10, ɗaya ma. Na'am.
To shine ƙarshe Allah i kannatsa su, i ɗauke musu tsammani gaba ɗaya. Allah ke cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran lan ya'tu la ya'tuna bi mithli la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran.
La ya'tuna bi mithli.
Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wani abu i'lan ne ga kowa, ka a makale shelace ayye kuwa ka gaya musu da a ce mutane za su haɗu da aljanu.
Ma'ana shela ne aka yi.
Nan sai aka fara faɗan mutane domin abin da ike na ainihin aiki ne da ƙwaƙwalwa, ɗan adam ya fi shaidani, ya fi aljani.
Ya fi aljani. Na'am.
Akan gabatar da aljani a lokacin da yake aiki ne na gaba, saboda aljani ya fi kuma wato mutum ibilici da ƙarfi.
Na'am.
Shi sa Allah yake cewa la inijtama'atil insu, idan domin aikin ƙwaƙwalwa ne, idan mutane gaba ɗaya kakkab za su haɗu da aljanu ala an yatu bi mithli hadha alquran, akan su zo da irin wannan alquran daidai kwabo da kwabo irin na Allah, la ya'tuna bi mithli.
Na'am.
Allah ce wallahi ba za su iya zuwa da shi ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran. Ba wai a su haɗu a guri ɗaya, wannan itaimaki wannan, wannan itaimaki wannan da wannan kalma, wannan itaimaki wannan da wannan jumlar, in aka sa wannan bakin bai ba a cire wannan. Allah ya ce wallahi ba za su iya ba, ko da shahin su zai taimaki tashin, zai taimaki shashi. To wannan ta
Ma'ana ko da an yi wani aiki na haɗin gwiwa.
wannan ko da za a yi wani aiki na haɗin gwiwa wajen a zo da ma'anar alƙur'ani, to haƙiƙa babu wani mutum da ya isa. Saboda haka ba mu sani ba ko muna da akwai abubuwa da za mu ɗan ƙara akan wannan juz'iya wannan zan so masu sauraron mu su fahimce su domin mu ba da misali wanda zai iya ainihin daɗa ƙawata musu wato wannan fage, su je su daɗa koma su daɗa nazari akan wato alƙur'anin nan da suka sani, su je su daɗa nemo ko binciko abubuwan da ya ƙunsa na falaloli.
Lallai wannan. Na'am. Na'am, to alhamdulillah akramakallahu, sai dai kamar yadda mutanen mu sukan ce, Hausawa kenan sukan ce laifin daɗi ƙarewa.
Haka ne,
Gashi ka koro wannan zance mai daɗin ji da waɗannan fa'idodi masu tarin yawa, amma sai dai lokaci ya mana halin shi. Saboda haka muna ƙara ba da haƙuri, kuma su ma masu kallon mu muna ba su haƙuri cewa a nan ne za mu dasa aya insha Allahu.
haka ne.
In Allah ya sake sada mu a shiri na gaba akramakallahu, Allah ya yarda sai a ƙarasa daga inda aka tsaya insha Allahu.
To babu laifi, Allah ya dace da mu.
Lallai waɗannan bayanai suna ƙara nuna mana irin girman wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin kamala da ya siffanta da ita. Muna fatan Allah ya datar da mu zuwa ga shiriyar Alƙur'ani mai girma.
Haka ne. To amin mala.
A madadin sauran abokan aiki na, ni da na gabatar da wannan shiri nake ma malam godiya akan wannan gayyata tamu da ya ansa da kuma lokacin shi da ya bayar wurin wato gabatar da wannan shiri. Haka zalika su ma masu kallon mu muna godiya akan lokacinsu da suka bayar wurin tsayawa su kalli wannan shiri su saurare shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
A nan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.